A yau zan nuna mana yadda ake creating video, yanda ake generating videos da AI ta hanyar amfani da Veo 3 wanda yake generating videos. Ya za mu amfani da Veo 3 a YouTube mu generating video? Idan muka shigo YouTube, a cikin application ɗinmu na YouTube, a nan, let me refresh, za mu ga plus, mu yi clicking wannan plus ɗin. Shiga Play Store, Play Store ina misali Play Store. Idan ka shiga Play Store, under search ka rubuta YouTube, YouTube. Kana rubuta sai ka danna wannan update, update, application ɗin zai update. Saboda wannan hanyar da ake generating video da YouTube baya yi sai kana da updated version na YouTube. Idan YouTube ɗinka ba updated version ba ne, ba zai ba, sai kai updating zuwa updated version, wanda shi zai baka wannan features ɗin. Wanda YouTube application ne wanda in kana son samun ilimi, akwai videos masu yawa tarin gaske. A duk ɓangaren da kake so ka ƙware, akwai bidiyo da suke koya wannan abu ko mene ne. Don haka ka tsaya ka ɓata lokaci, ka tsaya ka koya. Ka gani, ga daga irin reviews na users. The platform is user friendly and has a good variety of content. Yana da variety of content da yawa, including tutorials. In kana neman tutorials, YouTube ne wajenka. Entertainment, users appreciate ad choice option while experiencing frequent and long ads. The app generally works after update, but some encounter crash. Device compatibility is good overall. Duk sanda za ka yi downloading wani application a Play Store, ka dinga duba reviews akan wannan application ɗin, yana da matuƙar muhimmanci. Mun yi updating ɗin YouTube ɗin, sai mu danna open, open. Da zarar ka yi updating YouTube ɗinka, sai ka danna open, YouTube ɗin zai buɗe. Mu ƙara clicking plus sign again, wannan sign ɗin plus. Da zarar ka yi updating, sai ka shigo ka buɗe YouTube. Ga wannan sign ɗin plus, wannan sign ɗin plus, sai ka yi clicking. Da zarar ka yi clicking, sai ka Haka in ka danna create video, kawai za ka rubuta prompt ɗinka a nan. Za ka iya danna add image, zai baka dama ka ɗauko hoto. Da zarar ka ɗauko hoto, bara na ga wane hoto zai iya min. Misali, let me use this image. A nan describe your idea, a nan za ka rubuta prompt ɗinka. Na haka ko labari za ka yi na AI na fim, zai nuna mana daki-daki yadda za mu samar da prompt ɗin labarin fim da kuma yadda za mu yi generating labarin. Amma ka tabbatar dai ka iya yin prompt, ka iya rubutawa, ka iya ka yi hira da ChatGPT is very user friendly. Abun ChatGPT application ne wanda yana da sauƙin amfani. Za ka yi hira da shi ya baka prompt, ka rubuta labarin ka, sai ka ɗauko hotunan a jere based on character ɗin labarin. Zan ƙara yin bidiyo, zan illustration akan wannan. A nan ka rubuta prompt ɗinka. Misali, ina buƙatar two images. Misali, bara na yi adding da hotona misali. Ok, let bara na yi adding da hotona still. Yanzu ina amfani da hotuna uku. A nan misali kawai zan ce create a movie misali, shi ne prompt ɗina. Create a movie, kawai na danna generate. Wannan kawai gwaji ne. Za ka rubuta prompt ne mai kyau. A prompt ɗin za ka rubuta me kake so ka yi. Kuma a prompt ɗin za ka rubuta realistic da kuma irin yanayin tone ɗin da kake son bidiyon ka ya yi. A wane irin mode kake son bidiyon ka, me kake so a bidiyon da yaya. Wannan akwai videos da zan yi da zan nuna yadda za ka yi amfani da prompt, yadda za ka ƙirƙiri prompt, da yadda za ka yi irin generating AI videos da YouTube, yadda za ka iya samun kuɗi da su, yadda za ka yi monetizing ɗinsu. Don haka kuma duka wannan zan yi su for you, for the sake of you, don kai kuma abin da kawai za ka yi guda ɗaya ne, kai liking ɗin wannan channel ɗin, kai subscribing, kuma kai sharing ga wasu su amfana. Akwai content masu yawa za su zo wanda zai ilmantar da kai akan wannan field ɗin na AI generation, yanda aka AI videos, yanda aka saida su, yanda na haka akwai journey ɗin tana da tsawo. Kai following, kai subscribing, kai dinga liking, kai comment. Wannan zai taimaka YouTube su ƙara pushing ɗin bidiyon zuwa gaba, wasu su ƙara amfana, kuma wannan zai ƙara min ƙarfin gwiwa ganin yana samun more engagement, ni ma in ci gaba da kawo muku abubuwa wanda za su ƙayatar. Nice. Good. Wallahi labarin ya min kyau. To in ka gama sai ka danna wannan. Ga guri da aka rubuta save to device. Save to device, sai muyi clicking ɗinsa. Save to device. Automatically bidiyon zai saving a wayarka. Wannan shi ne yadda za ka yi creating kamar AI video. Don haka now bara in baya. Za mu iya sa hotuna, mu rubuta prompt ɗinmu, shi zai taimaka mana mu samar da labarinmu. Sannan idan mun rubuta prompt ɗinmu, Misali, automatically kawai zai aiki, muna ɗora hoton, automatically zai mai da shi bidiyo. Ba ka buƙatar ka rubuta prompt ko wani abu. This man says another day, another dollar with a smile. Ka gani, ga option ya bamu. The heavy sack on his back suddenly turn into gold bars. Misali. Misali, kawai in ka gama sai ka danna create video. Haka da zarar ka ɗora hoton, zai baka suggestion na hoton me zai yi, mutumin me zai ce. Ka ga ya bani suggestion abun bayansa ya koma gwalagwalai, ya koma kaza, ya koma kaza. Kuma wannan na YouTube babu limit ga bidiyo nawa za ka iya generating a rana, kuma babu limit ga yanda za ka yi, kuma yanzu is free yanzu. Kamar Gemini ne, almost farkon zuwansa everything is free. ChatGPT shi ma almost abubuwa da yawa, daga baya abubuwan suka fara zama free. Grok completely free. So yanzu ma YouTube wannan is free. Wato ka ga ya yi min adding ɗin wannan a wancan bidiyon da na generating. Da haka wannan shi ne kamar photo to video. Gaba ta. A nan mu danna create music. Misali. In ka nan with vocal yana nufin da murya. Da zarar ka gama, shi kenan, za ka danna enter, zai je ma generating music instantly. Wannan is just an introduction kawai, gabatarwa ne. Akwai bidiyo da zan yi na gaba yadda za mu yi creating films da labari da YouTube AI, da kuma hanya ta biyu yadda za mu yi amfani da Google Flow mu generating films da labari. Ka gani, ya mana creating track.
Kana exist. Za ka danna save to device shi ma a nan automatically ka yi saving. Wannan shi ne dai yanda za mu yi. Mu haɗu a zuwa insha Allah. Na.